To fa da alama dai dangantaka ta sake yin tsami tsakanin wato CEDEAO, ma'ana ECOWAS, da kuma jamhuriyar Nijar. Sojojin juyin mulki dai tun bayan mitin da ECOWAS ɗin ta gudanar a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Za a iya cewa dai taron bai yi ma jamhuriyar Nijar daɗi ba. Kwatsam kuma sai ga wani sako mai tabbacin cewa yanzu haka ECOWAS ɗin ta tsaida da jamhuriyar Nijar, ko kuma a ce ta fitar da ita daga cikin ƙungiyar ta gaba ɗaya. Wannan dai sanarwa ce a yau ta gaggawa wadda ta taso na cewa an soke batun zaman jamhuriyar Nijar a ƙarƙashin ƙungiyar ECOWAS, wanda dai an yi tsammanin cewa ECOWAS za ta cire ma jamhuriyar Nijar ɗin takunkumi ne, a sai dai kuma zaman za a iya cewa bayan ƙarasa waccan zama a yau ɗin nan kuma ECOWAS ɗin ta fitar da sanarwar cewa ta dakatar da jamhuriyar Nijar gaba ɗaya wato daga ƙarƙashin ta. Wannan dai yana nufin wani dakatarwa ne na wani lokaci a kafin Nijar ɗin ta dawo da wato mulkin wato farar hula kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta buƙata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau ma sharhin namu zai tattauna ne dangane da wani fushi da za a iya cewa a shugabannin ƙungiyar ECOWAS suka yi da jamhuriyar Nijar, wato ta hanyar dakatar da ita. Wato bayan dai wani taro da aka yi na musamman na ƙoƙarin wato a zama tattaunawa tsakanin shugabannin ƙungiyar ta ECOWAS, wanda taron a ya gudana a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. To an yi tsammanin dai wannan taro kamar za a cire ma wato ita Nijar ɗin ma takunkumi ne gaba ɗaya. To sai dai wani abin mamaki kuma aka tashi taron ba tare da an yi magana cire ma Nijar ɗin takunkumi ba. A ƙarshe ma dai an jaddada wannan takunkumi wato cewa yana nan daram. To ba ma shine babban abin damuwar ba, domin kuwa Janar Tiani Abdurrahmani ya mai da martani dangane da wancan wato taro da aka yi na cewa ko ECOWAS ɗin ta cire ko kar ta cire ne ba za su fasa abin da suke ba, kuma sun gane cewa ECOWAS ɗin na son a saki Bazoum ne, kuma Bazoum ba zai saku ba a wannan lokaci. To ana tunanin cewa dai kalaman jamhuriyar Nijar ɗin ko kuma kalaman shi Janar Tiani Abdurrahmani shine ya ƙara fusata mahukunta na ƙungiyar ta ECOWAS, domin yanzu haka dai ƙungiyar ta ECOWAS ta dakatar da Nijar daga cikinta, a wanda ake ganin cewa wannan mataki ne mai matuƙar muni a daidai gaɓar da Nijar ɗin ke fama da waɗancan takunkumai na ECOWAS da kuma faruwar wato a ƙarancin wato takaddun sefa da dai sauran matsaloli a da dama. Wannan yana ɗaya daga cikin yanzu abin da ya zame ma Nijar ɗin wajibi a wato ta ƙirƙiro kuɗin kanta ɗin kamar yadda ta fara processing ko kuma ta fara yin ƙoƙarin za ta yi kuɗin kanta. To wasu ma suna kyautata tsammanin cewa a batun yin kuɗin kanta da Nijar ɗin take ƙoƙarin yi da batun haƙo man fetur, wanda yanzu haka an yi ittifaƙin cewa jamhuriyar Nijar za ta iya fidda ganga 20,000 a kowace rana zuwa ƙasashen waje, ma'ana na ɗanyen mai. To wannan dai da dai sauran abubuwa da batun korar sojojin Faransa a yana ganin cewa shine babban dalilin da ya sa wato a sojojin a Faransa kuma har yanzu dai ba su fita ba, amma yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara fusata wato ƙungiyar ta ECOWAS har ma ta kai ga ɗaukar wannan mataki kan jamhuriyar.